Kamar yadda na yi bayani na a baya, na san cewa ba lalle ba ne a ce mai fahimta na yi mun kyakkyawar fahimta ba.
Wannan abu Nura Hassan
Amma ni ina magana ne akan haƙƙina, akan abin da kowa ya sani.
da yake
Kokuwa da ake bada mota ko kokuwa ta kofi ce na shugaban ƙasa ba ta taɓa wuce a ce sati 2 ba ko wata 1 ko ma ya gudu a ce wata 1 da 'yan kwanaki. Amma yanzu lissafin wata nawa muke a ciki akan alƙawalin da an kai na mota?
Haka ake yi ba dama.
Duk wani bibiya da ya kamata in yi, na iya ƙoƙari na. Sannan akan kujera ɗin nan duka na tunkari wa'annan maganganu. So abin da yasa nake magana, lalle abubuwan rayuwa na ba ni kaɗai nake gudanar da al'amura na ba. Ina da iyaye, akwai yan uwa wanda suke tausayi na, wanda kuma suke bibiyan al'amura.
Gaskiya yadda an kai Nura alƙawali ya kamata a cika shi.
Su san me suke yi. Saboda wannan za su
Tsakani da Allah dai a duba mu Nura maganar da an kai mai, ya kamata a cika alƙawali. An nemai alƙawalin za a kai shi Saudiya da motar da an kai mai alƙawali, ya kamata da Allah a cika ta.
Gaskiya ya kamata shugabanninmu su
Don Allah a duba dai a dai cika mai alƙawalin shi yadda an ka ɗauka mai. Ya kamata da Allah waɗanda sun ka ɗauki alƙawalin nan su yi ƙoƙarin su sabke nauyi saman kansu. Nauyi na sun ka ɗauka ma kansu. Sun ce za su ɗauki, sun ɗauki alƙawali za su kai Saudiya, za a ba shi mota, kuma shi ba a kai shi Saudiya ba kuma ba a ba shi mota ba. Da Allah a taimaka ma bawan Allah ga a cika mai alƙawalin shi kamar yadda ya ce. Don Allah muna kira, insha Allah, partager en direct la famille.
Lalle kamar yadda kuke ji, Nura Hassan ne dai da kansa ya fito yake yin maganganu akan cewa alkawarurrukan nan da aka yi masa na cewa za a bashi mota, sannan kuma za a biya masa wato kujerar hajji hamma da wasu iyalansa a ciki. To yau gashi wata 2 kenan ba mu ba labari, har yanzu ba abin da aka yi masa a ciki. Maimakon 'yan gwagwarmaya kamar su Peace Ambassador da kuma Abubakar Mara su je suna ta rigingimin na irin wayannan abubuwan, su ne ya kamata su mai da kai. Idan an yi alkawari a Nijar ɗin, to su tabbatar an cika shi, ba wai su zo suna ta surutu har suna yin rigima a junansu, har ana so a kwaye wa CNSP riga a cikin tasha ba. Lalle Abubakar Mara ya nuna damuwarsa akan wannan abu, tun da ya ga har yanzu kuma ya bi duk inda ya kamata ya bi ba a biya masa haƙƙinsa ba. To ya kamata Peace Ambassador da Abubakar Mara, ku ne ya kamata ku ɗauki ragamar wannan abu, tun da dai ku ne kuke yi, ku ne kuke yin rigima a tsakaninku. To ya kamata waɗanda suke kusa da waɗannan mutane, Peace Ambassador da kuma Abubakar Mara, su isar musu da wannan saƙo, kuma na san ma za su ga wannan saƙon. Kariyar Arewa ce take shiga lungu da saƙo domin ta nemo muku irin waɗannan labaran. Muna shan wahala wajen nemo muku sahihan labarai da za ku ji kuma ku san irin abubuwa ne na ci gaba, amma partage ɗin da kuke mana da liking yana yin kaɗan. To ya dai kamata a ƙara ƙaimi irin yadda muke shiga muke kawo, a kuma tsaya a duba zancen Nura Hassan wanda ya ci takobi, a biya masa alƙawarrukan da aka yi masa a Jakadiyar Arewa.